Birnin Madina.
Na'am.
Kuma muna sauka an shirya walimomi a guri daban-daban.
Na'am.
Akwai malumma, akwai sharifai, akwai sha'irai a ciki.
Na'am.
Wanda al'ummar Kano kowa ya san irin taimako da agaji da wannan Allah yake yi.
Na'am.
Lallai an samu jagora na gari.
Na'am.
To ba zan cika surutu da yawa ba, illa dai an samu karamci da karɓar da ake ma.
Na'am.
Musamman waye ɗan gaske ba sai da muka ji Madina.
Na'am.
A shi haka ake da darajoji da kuma al'umma daban-daban, mata da maza ana zuwa ana ganin al'ummar da wannan bawan Allah ya zo da su.
Na'am.
Ya zo da su don su gaisuwa dan Allah.
Na'am.
Da yawa wasu ba taɓa zuwa ba, kuma a ciki babu ɗan uwansa, kawai soyayyar Annabi yana da dangi na mahaifi da mahaifiya, amma ya ko mutane don Allah ya kaddara aka zo wannan gari.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu ma muna tare da a ɗaya daga cikin sha'iranmu, a Ustaz Abdul Malam Usman Muhammad Tahir Mai Dubun Isa, irin su Nasiru Abdulhamidu, da irin su Sani Shehi, da ɗan mutanen Wudil, da kuma dai sha'irai da limamai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka da kuma ɗaya daga cikin babban shugaba a cikin ƙungiyar ɗan kasuwa na tarayyar Najeriya masu sai da kayan abinci, kuma wannan mashahuriyar ƙungiya ce. Zan bayar domin ɗan kalma ɗaya biyu kowanne daga ciki, shi ma babban jagoran muna tare da shi.
Na'am.
Amma in dai mun samu dama zai masu.
Eh, to ko Na'am.
Akwai babban amininsa. Hamisu Ibrahim, wanda amintaccen ne, yarjejjen sa ne.
Na'am.
Zan haɗa ku da shugaban 'yan kasuwa na Najeriya don a gaisa al'ummar Kano a yi wasan gaskiya.
Na'am. Na'am.
Kwarai. Wasu sai a yi magana kai tsaye.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil awwalin wal akhirin, sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sunana Alhaji Haruna Ahmad Sambegwa daga jihar Kaduna, shugaban ƙungiyar manoma da 'yan kasuwa ta tarayyar ƙasarmu Najeriya.
Na'am.
Alhamdulillahi, da shi muna cikin birnin Madina gaban manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Cikin tawaga wanda Alhaji Abubakar Sadiq ɗan gaske ya ɗebo ta kimanin mutum 40 wanda aka zo domin a ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da sauke umara.
Na'am.
Muna cikin ƙoshin lafiya da farin ciki, an yi mana duk abin da ya kamata a yi mana na karrama. Duk wanda ya zo wannan wuri ba wanda zai ce ya kashe wani naira ɗaya nashi a guzurinsa.
Na'am.
Abinci jira ake kawai lokaci ya a kawo abinci, bayan Allah kowa ya ci gaba.
Na'am.
Na nan muna yi wa ƙasa addu'a.
Na'am.
Muna kuma fatan alkhairi, muna kuma yin addu'a ga waɗanda Allah bai kawo su wannan wuri ba, Allah madaukakin sarki ya ba su sun halatta don su manzon Allah sallallahu alaihi
Amin ya Rabbi.
Alaihi wasallam. Amin.
Kuma muna yi wa ƙasar mu Najeriya addu'a da fatan Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah kuma ya kiyaye mu daga dukkan abinci da cikin tsoro.
Amin.
Wannan bawan Allah da Allah ya azurta shi da ɗauko wannan tawaga cikin dukiyarsa ya ɗebo wannan ɗumbin al'umma domin a ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yi wa ƙasa addu'a. To muna fatan Allah ya albarkaci rayuwarsa.
Amin.
Allah ya albarkaci dukiyarsa da mahaifansa da sauran 'yan uwa duka, Allah ya musu albarka, Allah ya zauna da mu lafiya.
Amin.
Sunana Alhaji Haruna Ahmad daga jihar Kaduna, shugaban ƙungiyar manoma da 'yan kasuwa ta Najeriya gabaki ɗaya.
To masha Allah.
A Malam Nura.
Na'am.
Ga Malam Usman mai dubin ita zaka zai yi addu'a, yi wa Express addu'a, kuma zai yi baituka na yaban Sayyidina
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Muna tare da wato shugaba jagora musu yin manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan tafi ko zuwa gari da Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Da dai inda da zan tafiya ko da dai ne.
Annabi aula bil mu'minin kai na baiwa fansar ruhina. Ya abu kai mun afwa tuba nake Allahumma mun da kai ne ka ƙyale ni, kai ne ka yi mun alfarma. Bar mu da mai filayen nan mai khatimi mai tabarma. Annabi wa aula bil mu'minin kai na baiwa fansar ruhina. Madina.
To, Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Amin, amin.
Miƙa mana gaisuwa gare su.
To, Akwai ziyara yanzu, muna tare da sha'irai kuma suna muku fatan alkhairi.
Yawa, sai muna ziyara gaba ɗaya.
Miƙa mana gaisuwa.
Ibrahima sakan ciyaman zai yi wa Express addu'a da kuma al'ummar Kano da suke rama a wannan shiri na fadar yabo da muke duk sati.
Na'am. Na'am.
Allah ya kaddara muna garin shugaba ga Alhaji Hamisu fari mai farar aniya.
Na'am.
Wa alaikum salam.
Watan muna godiya ga Allah da ya ba mu dama yau duk zuwan da muke yi ta wannan mu taɓa samun dama irin wannan a kawo gidan rediyo a mana kai tsaye.
Na'am. Na'am.
To muna godiya da wannan karamcin da aka mana.
Na'am.
Saboda al'umma san ana kawo bayan Allah da shugaba saboda annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda Allah da annabi, to muna jin daɗi.
Na'am.
Kuma mun ji daɗin gidan rediyon nan, Allah ya ku kuma a samu ci gaba fiye da haka.
Amin.
Kuma duk wanda muka yi don ku dinga wannan kuma irin wannan.
Na'am.
Kuma wannan magana ni daga ciki watan duk mutane ebo kamfani na da yake ebo su, kuma ni ne na hannun damansa.
Na'am.
Duk mutanen
You have 1 minute.
To, layi nasu ya riga ya katse. Muna musu fatan alkhairi da fatan mu ma Allah ya kai mu wannan wuri da ake a daidai wannan lokaci. To, Malam Hassan Mebo, ka ce akwai ban sha'awa a wannan taro da za a gabatar na da'irar sha'irai.
Yawa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa an yi hanyar mata daban, Hanyar maza.
Hanyar maza daban.